Bismillahirrahmanirrahim. Harajin Tsoho, babi na 22. Kar ku manta da like, comment and gode. Khadija da ke zaune tana ganin shigowar Dadi ta ta koma bayan Hajiya. Tana waro ido. Dadi bai bi ta kanta ba, ya tsugunna yana gaida Hajiya, wacce da ƙyar ta amsa masa tsabar haushinsa da take ji. Sammani, ka yi ƙuruciya lafiya, baka sa ni ciwon kai ba. Sai yanzu ne da girma ya zo mana, za ka tsiro da halaye da ɗabi'un banza. Wai a ce akan matarka, ka daki ‘yarka kamar za ka kashe ta. Cewar Hajiya kamar za ta aro baki. Ai da ita ta kashe musu ‘ya Hajiya, da baki samu bakin magana ba. Cewar Dadi ransa ɓaci. Kwashe duk abin da ya faru ya faɗa wa Hajiya. Har da zancen yi masa asiri da yadda suka yi da Marwa. Wallahi ba mu dake ta ba Hajiya, ƙarya take mana. Cewar Khadija hawaye na zubo idanunta. Hajiya wacce take salati da sallar lami. Jin Khadija har ta san ta yi asirin kashe gaba. Duka ta kaiwa bakin Khadija da bayan hannu tana faɗin, "Yi min shiru mutuniyar banza, ashe dama haka kike? Kika sa na sa yaro yayi aure, ashe duk dan wata biyan buƙata taki ne. Wace irin shaiɗaniya kika zama? Ban sani ba," cewar Hajiya. Wallahi Hajiya sharrin shaiɗan ne, ba zan kuma ba. Dama Anti Marwa ta kai ni gurin Dadi. Dama Anti Marwa ta kai ni gurin Dadi, ka yafe min. Cewar Khadija cikin tsananin tsoro. Dan yanzu Hajiya ta juya mata baya. Wallahi Hajiya sai ma kin ga dukan da suka yi wa yarinyar mutane. Ashe ba shine ma na farko ba. Har wuƙa ita Khadija ta sha binta za ta kashe ta wai dan ta aure ni. Yarinyar da aura mata ni aka yi dan dole aka tauye mata haƙƙinta. Shine ita kuma ta ɗauke ta abokiyar gabarta. Cewar Dadi cikin faɗa. Khadija jin kalar salon makircin Zara, ji ta yi wani jiri na ɗaukar ta. Dan bata san Zaran za ta iya haɗa tuggu irin haka ba. Dan fa aka sa ta a gaba kowa na faɗin albarkacin bakin shi tsakanin Hajiya da Dada. Tattarawa za ta yi ta zo ta bi ‘yan uwanta can Holland. Ba zan iya da wannan masifar tata ba, cewar Dadi. To ta tafi Holland ko dai ta fidda miji a yi mata aure. Ta je can ta ƙarata. Ai wallahi ba ta komawa can. Aure za a mata, in kuma ba ta da tsayayye ko cikin ma'aikatanka ne ka haɗa ta da ɗaya. Wannan masifar har ina. Tun yanzu tana iya haɗa makirci irin wannan. Ina da kuma ta tafi can, cewar Hajiya. To Hajiya ga ki ga ta nan. Gobe in ta tsaye da mijin ni aura mata zan yi. Amma wallahi ba za ta dawo gidana da zama ba. Ta zauna a nan sai yafi, cewar Dadi. Ka yi haƙuri. Hannunka bai ruɓewa, ka yanke kaya. Dan gidanka za ta iya zuwa mana, ko da bata koma duka ba za ta je. Sai dai tunda yanzu an gano halinta sai a ci maganin zama da ita. Amma tabbas mafitar ita ce a yi mata aure, cewar Hajiya. Dadi sallama ya yi wa Hajiya ya bar gidan, don bai son saka Khadija a idanunsa. In ya tuno cewa ita ce ta hana zarmalolansa cin Zara tun suna Ingila, abin na masa zafi. Gida ya tafi bayan ya yi wa Zara tsarabar abubuwan da ya san tana so. Yana zuwa ya samu Halima a gidan tana taya Zara zama. Ya ji daɗin hakan, dan duk mai son Zara shi ma yana son shi. Halima, wannan kulawa da kike ba wa ƙawar nan taki ina jin daɗin ta. Da haka me kike so in saka miki da shi? Ladan tukuicin ƙaunar da kike mata. Cewar Dadi bayan ya zauna a falon tare da su. Murmushi Halima ta yi ta ce, "Ka riƙe min Zara amana. Ka so farin cikin ta Dadi shine kawai abin da za ka yi ka biya ni." Cewar Halima tana dariya. Wannan ki ɗauka tabbatacce ne. Halima ki faɗi wani abin, cewar Dadi. Akwai sabbin motoci a gidan nan. Ka ba ta ɗaya a ciki saboda in na samu ciki Lebiyu ya zo baka kusa ta yi saurin zuwa ta kai ni asibiti. Cewar Zara tana lafewa a jikin unkul ɗin. Dan dama ba ta son yawon Halima a Nafef. Sosai maganar Zara ta yi wa Dadi daɗi. Don haka dubansa ya kai gun Halima ya ce, "Ki je ki zaɓi duk wacce kike so a cikin sabbin. Halima, na baki duniya da lahira. Darajar son da kike yi wa Zara," cewar Daɗin. Ai rungume shi Zara ta yi tana masa godiya. Halima har ƙasa ta duka tana masa godiya. Zara sakin Daɗin ta yi suka rungume juna. Halima suna murna. Daga haka suka runtuma da gudu zuwa gurin motocin. Wacce ta fi kyau da tsada Zara ta zaɓar wa Halima. Dama ta iya driving a motocin su Zara. Ai kuwa haka ta shiga ta ja ta fice a gidan. Suna ɗaga juna hannu. Ita da Zara. Wadda take jin sanyi a ranta. Yau ita ma ta yi wa Halima wani abu da ta ji daɗi. Marwa ko da ta isa garin su bata nuna kowa dalilin zuwanta ba. Shi yasa mahaifinta ya turke ta kan ta faɗa masa dalilin zuwanta. Ba shiri. Cikin kuka ta shaida masa.
Sharrin da Zara ta yi musu da hukuncin da Daɗi ya yanke a kanta. Amma ban taɓa sanin ke mahaukaciya ba ce Marwa sai yau. Kin ɓata wayanki wallahi. Kuma ban ga laifin Alhaji Sammani ba bisa hukuncin da ya yanke miki. Ke kika jawa kanki. Cewar Baffa cikin faɗa. Sharrin shaiɗan ne Baffa, ba zan kuma ba. Dan Allah ka kira Hajiyan shi ka bata haƙuri. In ta haƙura shi ma na san zai haƙura. Cewar Marwa cikin kuka. Wallahi ba da ni za a raba wannan abun kunyar ba. Da haka ke da kika yi laifin ki je ki ba su haƙuri. Amma ki cire ni a ciki wallahi, cewar Baffa. Marwa jin Baffa ya rantse ne yasa ta miƙe ta fice a gidan zuwa gidan Sani ɗan Sholi, fitaccen mai haƙar rijiyar garin nasu. Bayan sun gaisa ne ta shaida mishi rijiyar bayan gari take so ya yashe mata. Za ta biya shi biya mai kyau. Aiko ciniki suka yi ta biya, sannan ta dawo gida. Ranar da ƙyar ta iya bacci don ta ƙosa gari ya waye. Ta je ya yashe ya bata ɗan makullin. Gari na wayewa shida shida a gurin rijiyar ta yi mata. 7 Sani ya iso gurin da mai taya shi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fara yasar rijiyar. In suka zubo da taɓon, Marwa ta sa hannu ta bincike tas. Cikin ƙanƙanin lokaci jikin Marwa ya gama ɓaci da taɓon. Za ka ɗauka yasar take yi ita ma. Tun tana sa ran ganin kwaɗon cikin sauƙi har ta soma cirewa. Ba su suka ga kwaɗon ba sai da azahar. Aiko duk ya yi tsatsa. Cikin Marwa har kakkarwa yake. Ta ɗauka ta dinga musu godiya ta gida. Bata damu da kallon da mutane ke mata ba. Tana zuwa wanka ta yi ta wanke kwaɗon. Sannan ta kama hanyar Kaduna. Ranta fes, tunda ta san Daɗi baya ƙin cika alƙawari. Ta iso Kaduna da magariba, inda direct gidansu ta nufa. Mai gadi ta tambaya ko Daɗin na nan, ya shaida mata baya nan. Wayar da ta ciro ta kira Daɗin. Ganin kiran Marwa ya bashi tabbacin aikin da ya sa ta ne ya kammala. Lokacin yana dining, Zara ta zuba masa abinci. Daga kiran yi. Jiki na rawa Marwa ta gaishe shi. Ya amsa sannan ta ce, "Alhaji, ga kwaɗon nan na samo shi. Sai dai na zo baka gidan, kuma masu gadi sun hana ni shiga." Cewar Marwa. "Ki ba direba ki ce ya kawo min sabon gidana." Cewar Daɗi yana kallon kyakkyawar fuskar Zara. "Alhaji, me zai hana mu taho tare da shi to? Tunda ka ce za ka maida ni in na samu." Cewar Marwa a tsorace. "Ki bashi na ce ya kawo min, ki je gidan Hajiya ki jira ni. Da safe za mu haɗu," cewar Daɗin. Amsawa ta yi jiki a sanye. Ta sa mai gadi ya kira mata direba. Ya zo ta bashi kwaɗon. Abin hawa ta hau ta wuce gidan Hajiya jiki a sanye tana tsoron haɗuwarta da Hajiya. Direba kuna amsa direct ya wuce gidan Daɗin, inda ya kai masa suna tare da Zara. Ya fito ya karɓa ya sallami direban. Ya koma cikin falon ya zauna kan kujera. Yana juya kwaɗon a hannunsa. "Daɗi, wai wannan menene a hannunka? Me za ka yi da shi?" Cewar Zara tana kallon hannun nasa. Murmushi ya dube ta ya ce, "Mabuɗin ƙasanki ne Zara. Gobe zan kai wa malam shi a karya asirin da aka yi miki da shi." Ya faɗi yana juya kwaɗon. "To, wane irin asiri Daɗi? Waye zai min asiri?" Zara ta jero masa tambayoyin a ɗan tsorace. "Marwa da Khadija suka yi miki don in kasa cinki. Shi yasa ko na yi niyya ba yiwuwa sai ta ƙi tashi. To da wannan kwaɗon suka yi asirin shine zan kai malam ya buɗe." Dafe ƙirji Zara ta yi ta ce a tsorace, "Daɗi, in Marwa muna auren miji ɗaya, kishi ya sa ta ta min haka. Ita Khadija a mazaunin me za ta min haka?" Ta faɗi tana shirin yi masa kuka. Rungumo ta jikin shi ya ce, "Ban faɗa miki don ki sa damuwa a ranki ba. Tunda dai Allah ya tona masa asiri ai shi kenan. Kuma kowacce na hukunta ta. Marwa na sake ta kuma ba zan taɓa dawo da ita ba. Khadija na ba ta lokacin ta kawo min mijin aure ko na aura mata duk wanda na ga dama. Da haka ki yi haƙuri kin ji ko? Kishin mahaifiyarsa ya sa Khadija yin haka, wanda na san har da ƙuruciya, ki yafe musu." Cewar Daɗi cikin rarrashi. Zara shiru ta yi don nazarin irin ƙiyayyar da Khadija ke mata, wanda ba taɓa kawowa ta kai haka ba. Ai kuwa in dai har haka ne to cin tuwon kishiya ramako ne. Sai ta yi wa Khadija taban da har ta mutu ba za ta mance da ita ba. A fili kuwa ta ce, "To Allah ya kyauta Daɗi, ya shirye su. Ka dai bi komai a hankali kaji?" Ta faɗi a sanye. Aiko sosai ta samu wani matsayi mai girma cikin zuciyar shi. Ya ja ta jikin shi ya rungume ta, yana sa mata albarka. Jiki a sanye Marwa ta shiga gidan Hajiya, inda ta same ta zaune ta tasa Khadija a gaba.
Faɗa take mata, wanda Khadija faɗan har ya ishe ta, saboda kullum ba fashi shi take maimaita mata. Sannan Hajiya da hutawa, cewar Marwa tana rakuɓewa jikin kujera. Ai kuwa Hajiya ƙin amsawa ta, sai ma faɗa da ta rufe ta da shi tana faɗin, "Jibe ki dan Allah, ƙatuwar banza da ke. Wai a ce ke zaki sa Khadija gaba ki kitsa mata wannan makircin a matsayin ki na uwa gare ta. Ke da zaki sa ta hanya ta gari shine kika yi mata jagorancin zuwa gidan boka. Wallahi Marwa kin ji kunya," cewar Hajiya. "Hajiya, ki yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba," cewar Marwa tana kuka. "Yi min shiru, ki ma ƙara mana. Ai sammanin ba kan wallasa ba ne. In kun samu matar tashi saiwar sala, to wallahi shi ubanku zai ce. Da haka ki ma ƙara aiki ga gashi nan," cewar Hajiya. Marwa haƙuri kawai take badawa, amma Hajiya banza da ita ta yi. Ƙarshe ma tashi ta yi ta bar gurin, dan ba ta so ko ganin Marwa tana yi. Hajiya na barin gurin, Khadija ta taso kusa da Marwa ta ce a hankali, "Anti Marwa, duk fa ke ce kika jefa mu cikin wannan masifar. Akan me daga tambayar ki zaki fara barin zance?" cewar Khadija. "To Khadija, ya zan yi? Allah dai ya ƙaddaro ni. Wallahi ba gwanda ke ba, ni fa saki na yi. Khadija, gashi ya sa ni in je in ɗauko masa kwaɗon nan," cewar Marwa. A zabure Khadija ce, "Kin ɗauko masa, Anti Marwa?" "Na ɗauko mana, Khadija. Yanzu ma na kai masa saboda ya ce in na ka zai maida ni ɗaki na," cewar Marwa tana kallon Khadija. "Shikenan, kin ɓata komai, Anti Marwa. Kuma wallahi Daddy wayo ya miki, ba zai maida ki ba," cewar Khadija cikin jin haushin Marwa. Kamar ta rufe ta da duka. "Khadija, ki daina min baki dan Allah. Wallahi ina son daɗin ku, bana son rabuwa da shi," cewar Marwa. "Ai ko in dai Daddy ne, to sai dai mu ce Allah ya ji kanki, don wallahi har a lahira ba za ki same shi ba," cewar Khadija ta miƙe ta bar gurin. To masu saurare.